Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 21. Ganawar ƙaddara, ya faɗa ƙasan maƙoshin shi, wanda ya sa Mufida da ke lumshe idanuwanta kamar za ta yi barci ta kalle shi. Shi ma kallonta ya sakar mata murmushin ƙarfin hali. "I'm sorry," ya faɗa kamar shi ne main problem ɗin shi. "Na ce ya wuce," ta faɗa tana riƙe hannun shi da ke kan sitiyarin. Duniyar tunani ya fara faɗawa, yanzu ya yarda cewa ɗan adam ba a bakin komai yake ba idan ƙaddara ta tashi faɗa mashi, don kafin hakan gani yake kamar ba zai iya aikata hakan ba, amma duk cikin abokanayen shi babu mai cikin shege sai shi. Tuna yadda yarinyar take ƙarama ya yi, shi har yanzu gani yake yi kamar mafarki, don a nashi tunanin ba za ta iya ɗaukar ciki ba. Ya san yanzu duk za a tsane ta gidansu, ya san za ta zama abin ƙyama. Tamkar ya jawo gobe yake ji. Yanzu bai ji kunyar kowa kan wannan maganar ba, haka Allah ya ƙaddara mashi, kuma ya karɓe ta hannu biyu. Sai ƙarfe 11 suka iso gidansu. Part ɗin shi suka shiga, ta ajiye jakarta sannan ya kama hannunta suka yi ɓangaren Hajiya Babba. Ya san sun makara, amma ya san mom ɗin shi ba za ta yi barci ba. Ƙofar falo ya buɗe suka shiga, yana riƙe da hannun Mufida. Bakin ƙofar bedroom ɗinta suka je, ya raɗa wa Mufida ta yi sallama. Tana yi mom ta amsa mata. Sakin hannunta ya yi ya koma baya don har yanzu ba su keɓe da mom ba tun da aka fara wannan magana. Sannan yana jin kunyarta, ba zai iya haɗa ido da ita ba. Falo ya koma ya zauna ya dafa kai, yana ƙirga lokuta. Mufida na shiga mom ta ɗaga kai ta kalle ta da idanuwanta da suka canza tamkar ba nata ba. Tana ganin Mufida ta yi saurin goge idanuwanta, ko kaɗan ba ta ɗau muryarta ba. "Daughter, ke ce da wannan daren?" Ta tambaye ta a hankali. Kan Mufida ƙasa ta ce, "Eh," sannan ta durƙusa ta gaida ta. Amsawa ta yi cikin sanyin murya tana nuna mata wurin zama kusa da ita. A hankali ta zauna gefenta. Ita dai Mufida tunanin abin da ke damun Hajiya ta yi, sai kuma ta tuna ƙilan sai yanzu suka san abin da Yazid ya aikata. Cikin rawar murya Hajiya ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji, komai muƙaddari ne, haka Allah ya ƙaddara. Ki riƙe mijinki hannu biyu-biyu," ta faɗa tana fashewa da kuka. Ita ma Mufida fashewa ta yi da kuka. A hankali Hajiya ta jawo ta jikinta suka buɗe sabon babin kuka, kamar an yi mutuwa. "Ban san irin wannan ƙaddarar ba. Ko sau ɗaya ban taɓa kama Yazid da wata ƙaramar laifi ba, sai kawai a ce ya yi wa 'yar ƙaramar yarinya ciki," Hajiya ta faɗa cikin matsanancin kuka. Gaban Mufida ya yi mugun faɗuwa da jin ciki. A hankali ta ɗaga kanta daga kafaɗar Hajiya ta kalle ta. Cikin kuka Hajiya ta kalle ta. Kallon mamaki da ta yi mata ya tabbatar mata ba ta san wannan zancen ba, kuma ba ta so a ce ita ta fara sanar mata ba. "Mom, ciki gare ta?" Ta faɗa cikin kuka. Hajiya dafa kai ta yi tana kuka. "Na shiga uku, Hajiya, gidanmu za ni. Ban iya zama da shi." Ta dinga faɗa kamar wata zautatta. Dafa ta Hajiya ta yi tana girgiza mata kai. "Kar ki ce haka, hannunka bai ruɓewa ka yarda. Mijinki ne kuma ba za ki kishi saboda jarabawar Allah ba. Ki yi haƙuri, wata rana za ki ji kamar ba a taɓa hakan ba." Ta faɗa tana shafa bayanta. Mufida kukan baƙin ciki da kishi kawai take. Watan ta 5 da Yazid ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Kullum tana faɗa wa mom ɗinta rashin ɓatan watanta, amma sai mom ɗinta ta faɗa mata ba wani abu ba ne, wai ita ma sai da ta yi shekara 3 sannan ta samu cikin Mufida, amma yanzu shi ne wata za ta riga ta haifa wa Yazid ɗa ko 'ya? Shege ne, ta faɗa cikin ranta. Hakan ya sa ta ɗan saka ranta a inuwa, amma still ba ta bar kuka ba. Tana cikin kuka barci ya ɗauke ta nan kan gadon Hajiya. Yazid kam yanda ya ga dare haka ya ga rana. Haka Hajiya Babba da Hajiya Ƙarama ma duk ba su yi barci ba. A ɓangaren Dija kam, nan asibitin ta kwana, inda 'yan waiting ke tsayawa. Allah ya taimake ta babu wanda ya damu da ita, kowa ta kanshi yake yi. Duk suna jiran 'yan uwansu su haihu lafiya, kuma har garin Allah ya waye ba a rasa mutane wajen ba. Dija ba ta yi wani baccin kirki ba saboda kuka da cizon sauro. Tana fara ganin hasken gari ta miƙe ta ɗauki jakarta. Banda fitsari babu abin da ke damunta. Kusa da wata mata da ke zaune ta je.
Don Allah ina ake fitsari? Ta tambaye ta. Matar ɗaga kanta ta yi ta kalle ta tun daga sama har ƙasa tana mamakin me yasa za a zo da irin wannan ƙaramar yarinyar wajen haihuwa. Wata ƙofa ta nuna mata ba tare da ta ce mata uffam ba. Da sauri Dija ta shiga cikin wurin riƙe da jakarta, don riƙe take da jakarta tamkar ita ce rayuwarta. Wurin babu laifi yana da kyau. Durƙusawa ta yi a hankali saboda yadda wani abu ke tokare mata mararta. Tana fitsari tana wash saboda yadda fitsarin bai zuwa da yawa sai zafi da take ji. Ba don komai ba sai don tun jiya take jin fitsarin amma ba ta yi ba sai yanzu. Ta fi minti 10 nan durƙushe. For the very first time sai ta ji motsin abin da ke cikinta. Dafa cikinta ta yi don ƙara tabbatar da abin da ta ji. Amma sai komai ya yi still. Kallon tap da ke running ta yi, sai ta yi tunanin why not ta yi wanka tunda ba ta san kowa ba balle ta samu inda za ta yi wanka. Ajiye jakarta ta yi ta leƙa waje don tabbatar babu mai jira, sannan ta koma ciki ta kulle ƙofar. Rataye jakarta ta yi sannan ta cire kayan cikinta. Tsayawa ta yi tana kallon cikinta. Jikinta ta kalla da tsawon sawun dukan da Amma ta yi mata. Kuka ta fara yi tana kuka har ta gama wanka amma ba da sabulu ba. Kayan da ta cire ta maida. Buɗe jakarta ta yi ta koma gefe ta fiddo kuɗin da Amma ta watsa mata da yawa, amma babu kuɗin kirki a cikinsu, duk 'yan biyar, goma, ashirin ne. Babban kuɗin da ke ciki shi ne 200. Ta kusa awa ɗaya tana ƙirga su. Sun kai kusan 15,000. Arranging ɗinsu ta yi according to girmansu, daman abin da ta saba yi kenan tun a gida. Sai da ta gama ta fito tana tafiya a hankali. Bakin asibitin da akwai masu saida kayan ci kala-kala irin su taliya, ƙosai, koko da sauransu. Wurin wata mata da ke soya ƙosai da koko ta nufa, ta ajiye jakarta ta zauna sama sannan ta ce a ba ta koko da ƙosai. Daman Jos ba kamar sauran garuruwa yake ba, babu wanda ya damu da ita. Nan ta zauna ta ci ta ƙoshi, sannan ta koma gefe tana kallon masu harkokinsu. Tagumi ta yi tana tunanin abin da zai biyo baya. Ammi ta faɗo mata a rai. Yanzu Ammi ta yafe ni kenan? Yanzu Ammi ba ta so na kenan? Yanzu Ammi ta cire ni cikin yaranta kenan? Ta dinga tambayar kanta cikin ranta. Nan taɓe baki ta yi, hawaye suka fara gangaro mata. Da sauri ta sa hannu ta goge fuskarta. A hankali ya amsa ya ajiye gefe ɗaya, sannan ya dafa ƙirjinsa saboda ba ƙaramin zafi yake ji ba. Gani yake yi kamar romon naman zai hau mashi brain ɗin shi. Idanuwan shi sun ƙara ja. Hajiya ƙarama hannu ta sa ta dinga shafa bayan shi a hankali har ya samu sauƙi. "Please ka sha tea," ta faɗa mashi a hankali. Ba musu ya ɗauka ya sha zuwa rabi, amma da gudu ya miƙe ya kama hanyar bedroom yana kakarin amai. "Na shiga uku. Wannan yaron na son saka kanshi cikin matsala," in ji Hajiya ƙarama. Kafin ya shiga bathroom ya saki amai yellow kamar mai rashin lafiya. Sai da ya amayar da ɗan tea ɗin da ya sha ya miƙe, ya shiga bathroom ya wanke bakin shi. Sannan ya taka a hankali ya dawo bedroom ya kwanta. Hajiya ƙarama ce ta sa Asabe ta je ta goge inda ya ɓata. Yana kwance yana kallon ta tana aikinta. Asabe kam cikin tsoro kawai take, don yadda take ganin kamar zai kama ta ya danne ta. Jikinta na rawa ta gama goge wurin har za ta bar wajen ya kira ta. Jikinta na rawa ta juyo ta kalle shi. A hankali ya ɗaga manyan idanuwan shi ya kalle ta sannan ya ce, "Please kin ga Khadija sanda ta zo nan gidan?" Ya faɗa a hankali. Kallon mamaki kwance kan fuskar Asabe. "Ko baki ganta ba?" Ya sake tambayar ta. Da sauri ta ce, "Tun da ta tafi ban ƙara ganin ta ba," ta amsa mishi muryar tana rawa. "Ok, za ki iya tafiya," ya faɗa idanuwan shi lumshe. Bayan kamar minti 5 ya miƙe ya fito tsakar gidansu. Masu gadi sai gaida shi suke amma banda wannan tsohon guda ɗaya da ke da masaniya akan abin da ke faruwa. Ko kallonsa bai yi ba ya shiga part ɗin mom ɗin shi. Lokacin an shirya su Marzuk da za su makaranta. Mom ɗin shi na tsaye riƙe da lunch box ɗin shi, tana gyara mashi button ɗin riga. Yana ganin Yazid ya tafi da gudu ya faɗa mashi. Bayan shi kawai Yazid ya shafa, bai ɗauke shi kamar yadda ya saba ɗaukar shi ba, 'cause da ƙyar yake ɗaukar kanshi. Mom juya baya ta yi, ya yi saurin durƙusawa gabanta. "Mom, don Allah ki yafe mini," ya faɗa hawaye na taruwa idanuwan shi. Ƙoƙarin wucewa ta yi amma ya riƙe mata ƙafa. "Please ki yafe min," ya faɗa yana fashewa da kuka, duk da muryar shi bai fita sosai.
Marzuk tsayawa ya yi yana kallon su. Hon ɗin motan da aka yi ya sa Marzuk barinsa cike da tambaya cikin ranshi, abinka da yaro. Mom ƙwace ƙafarta ta yi. Laifin me ka yi min? Ai rayuwarka ce. Ba ni ka yi mawa ba, so ni babu ruwana. Ta faɗa tana ƙoƙarin barin wajen. Da rarrafe ya tare gabanta. Wallahi Mom ba halina ba ne, ƙaddara ne ya faɗa min. Ban taɓa kama hannun mace ba. Amma har ka iya raping 'yar yarinya? Mom ta katse shi. Yana girgiza kai yana cewa, Mom, sharrin shaiɗan ne, I'm sorry please. Ya faɗa cikin matsanancin kuka. Mom goge hawayen fuskarta ta yi ta fizge ƙafarta daga hannun shi ta bar wajen. A hankali ya koma ya zauna ƙasa ya ci gaba da kuka. Ƙofa aka buɗe ya ɗaga kai ya ga Mufida ce tsaye ita ma, sam fuskarta babu walwala. Amma ganin yadda Yazid ke kuka ya sa ta saki ranta. A hankali ta ƙaraso wajen shi ita ma ta zauna nan ƙasa. Tura mashi ido kawai ta yi, tana mamakin irin wannan ƙaddara. Baby, I'm sorry. Khadija tana da ciki, ya faɗa mata cikin kuka. Duk da zuciyarta na tafasa, hakan bai hana ta tallabo fuskar shi ba. Ka daina kuka, haka Allah ya ƙaddara. Baby, na cuce ta, na zalunce ta. Yarinya ce ƙarama, ta yi ƙarama da wannan rayuwar, ya faɗa cikin kuka. Baki Mufida ta taɓe. Ƙarama ce amma ka kwanta da ita? Yanzu dai za a haifa maka shege kafin ka samu na halal. Ta faɗa muryarta da fushi. Ba laifina ba ne, laifin ƙaddara ne. Ɗan guntun tsuki ta ja. Da wannan ƙaddara ya sa ka je ka yi sata an harbe ka da ya fi maka gaskiya. Ta faɗa a taƙaice. Ta miƙe ta bar shi nan zaune. Yana nan zaune yana tunanin halin Mufida. One second tana fahimtar shi kuma one second tana ɓatawa. A hankali ya miƙe ya shiga ɗakin da mom ɗin shi ta shiga. Tana zaune bakin gado tana kuka ya ƙarasa gabanta. Mom, I'm sorry please. Banza ta yi da shi ta ci gaba da hawaye abinta. Mom, zan tafi. Zan je neman ta. Ya faɗa a hankali yana hawaye. Mom dai bata ce uffam ba. Yana nan durƙushe gabanta yana kuka tana kuka. Har Salim ya zo suka bar gidan. Yanayin shi ba ƙaramin tada wa Salim hankali ya yi ba. Don gani yake kamar wani mugun abu na iya faruwa da best friend ɗin shi. Yana tuƙi ya juyo ya kalli Yazid da ya rumtse idanuwan shi. Yana Allah Allah su isa Katsina ya ce, Guy, wai ka manta ƙaddara ne? Duk ka bi ka damu kanka saboda wannan abun. Ka isa ka kauce ma ƙaddarar ka ne? Eh, ka sassauta wa kanka mana, in ji Salim. Yazid dai bai ce ƙala ba, kuma bai buɗe idanuwan shi ba. Kusan a haka suka isa garin Katsina, wajen ƙarfe 10:30. Amsar address ɗin yayar Hajiya ƙarama ya ga Goruba Road da lambar gidan. Bai san Goruba Road ba don wurin grandparent ɗin shi kawai yake zuwa. Bari mu je family house ɗinmu don mu nemi wani cousins ɗina su raka mu, Salim ya faɗa wa Yazid. A hankali Yazid ya girgiza mashi kai. A'a please, za a ɓata mana lokaci. Kawai bari in kira Small Mom ta faɗa wa sister ɗinta muna wajen round Mai Ƙwarya don ta aiko direba ɗinta ya yi directing ɗinmu. Ya faɗa a hankali sannan ya fiddo wayar shi ya kiran lambar Hajiya ƙarama ya sanar da ita. Salim na tuƙi ya kiran lambar Hajiya Babba. Cikin sakanni Hajiya da ke zaune kan gado ta yi picking tare da yin sallama. Gaida ta yi sannan ya fara cewa, Mom, Yazid ya ƙi tahowa, ya faɗa a hankali. Hajiya shiru ta yi sannan ta ce, wannan matsalar shi ne. Ta faɗa a taƙaice sannan ta kashe wayarta. Hajiya Aisha da ke jin abin da Hajiya ta faɗa shiru ta yi, amma she feels pity for Yazid. Salim ajiye wayar ya yi cikin sanyin jiki ya ci gaba da tuƙi. Yana isowa ƙofar gidan Hajiya Aisha ya yi parking. Ta fito ya yi mata godiya. Har za ta shiga gida ya tsaida ta tare da cewa, Please Hajiya, da akwai wani babban supermarket a nan? Ya tambaye ta. Eh akwai, idan ka yi reverse ka je hannunka na hagu za ka gan shi. Ga wata babban supermarket, Hajiya Aisha ta faɗa mashi. Godiya ya sake yi mata sannan ya bar wajen. Direction ɗinta ya bi har gaban wata medium size supermarket. Parking ya yi har zai fito sai ya ɗauki waya ya kira dad ɗin Yazid. Bayan ya yi picking ya gaida shi yake faɗa mishi exactly abin da ya faɗa wa mom. Ko uffam bai ce ba ya kashe wayar shi. Salim girgiza kai yayi yana cewa, Ko so suke su kashe shi sabida kawai wannan mistake ɗin da ya yi, ko tuna halin Yazid
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.